Baba Suda, Sarkin Labari.
Tsananin matsi da takurar fa sun yi yawa, ta kasa ta jure, wai ko fitsari ma idan ya matse ta za ta je ta yi sai ta tambaya ya bar ta tukunna, abin ya nema ta ciwo kamar ta yi kuka.
Kuma wai yanzu wai dan ma zan je fitsari sai ana tambaya.
Allah sarki uwar gida, to yi haƙuri karki kukan, ko da dai shi kuma gogon naka ya ce ai duk hakan yana cikin irin nasa tsarin, amma idan mun je cikin shirin majiya tsarin yake. Shi kuwa wani ɗan yankin Jaba an gan shi da baburin bajaj a unguwa uku ƙarfe 10n dare yana ta yin duru-duru.
Yes, sir. A Jaba ne.
To an matsa da bincike ya ce yassa, wai cigiya kawai yake yi wanda zai bashi 300.
Yes, sir. 300.
To shi ɗin ma dai idan mun je cikin shirin za mu je ya aka yi da shi, su kuwa ‘yan masallacin Juma'a a wannan rana ana ta yi musu murna sun tafi da wuri, ashe da suka je bakin masallacin sai suka yi majalisa suna ta faman hira.
Ana ta ihun, ana ta surutun.
To wani dattijo dai ya ce su bari idan suna hakan ba su da sallah, su kuma sun ce ba hakan ba ne, wai ɗan ladan su kawai za a geɓare kaɗan.
Ya ne a ce ba mu da sallar Juma'a, kawai dai ɗan ladan mu ne za a geɓare wani abu.
To ko da dai a hujjojin nasu sun ce wai ai a baki suke yin hirar amma a zuciwai salati suke ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Amma kuma a zuciyar mu salatin Annabi muke yi. A haka muke mu ai Allah manzan Allah gaba salamun ba salamu tsakiyar Muhammadu Rasulullahi.
To idan kai ma kana cikin masu yin hakan ko yin hakan ya maka ciwo, duk sai ku ɗan jira mu yanzu za mu dawo, mi su kuwa da zamiya akan batun har ma da sauran batutuwan gaba ɗaya, da ma yadda ake ta caccakar mawaƙi Rarara a shafukan sada zumunta saboda ya wata waƙa. Ku dai kai, ku ɗan jira mu kaɗan yanzu za mu dawo.
Dala FM ce, mita 88.5, ku saurare mu.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne yake muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Juma'a, wadda gabanin mu nutsa cikin shirin za mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Hukumar Shari'a ta Jihar Kano ta buƙaci direbobin baburan adaidaita sahu da su daina ɗaukar mata a gefen hagu da daman su da ake kira da attachment, kasancewar yin hakan haramun ne a mahanga ta addinin Musulunci bisa cuɗanyar da ake yi da matan. Ita kuwa ƙungiyar gamayyar matasan Kano ta ce akwai buƙatar gwamnatin jihar Kano da sauran masu ruwa da tsaki su ƙara jan matasa a jiki gami da horas da su sana'o'in dogaro da kai ta yadda za su dogara da kan nasu, wanda hakan ka iya sawa su gujewa aikata laifuka. Ita kuwa ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa ta ƙasa NARDA ta yi barazanar shiga yajin aiki na sai baba ta gani daga ranar 10 ga watan Agustan 2026 idan har gwamnatin tarayya ta gaza cika bukatun da ta gabatar. Abdulkadir Muhammad Tukuntawa daga sashen labarai.
To yanzu kuma sai jakada Nasir Khalid Abubakar da zai karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo akan jigon rahotanninmu na shirin da ya gabata, wanda ya kalli batun wani bincike da ya ayyana cewar halin matsi na rayuwa yana taimakawa wasu su yi jinkirin yin aure.
To cikin saƙonnin ra'ayin fara da saƙon Shayau Ibrahim da ya ce gaskiya Baba Suda ni ma ina so, amma abin dai ba a cewa komai. Lubabatu Abubakar ta ce eh da haka ɗin ma Suda, amma har da rashin yi ga wasu matasan.
Sai dai Allah ka iya mana. Aisha Dauda ta ce Baba Suda, su dai marasa su su dage da neman halal, mai nema na tare da samu insha Allah. Mu karkare da saƙon Hawwa'u Datti Haruna da ta ce eh Baba Suda, haka dai suke cewa tsada tana hana su yin aure, maza dai a dage da sana'a.
Jigon rahotannin mu a yau zai kalli batun yadda ake samun wasu matasa masu yi wa masallacin Juma'a shigar wuri, amma dai ba da wurwuri can ba, ko da dai a hannu guda kuma ana ganin shigar wurin kamar shiga shantin ƙadangare suke yi, sai a gansu sun wuce da wurwuri da daddumansu, ana ta yi musu murna za su samu cikakken ladan na Juma'a. Ashe wai idan sun tafi hanya sai su ɗan tsaya daga gefe, su ta da sabuwar majalisa su ta faman hira, wasu ma har da dariya suna zancen ‘yan mata ko na siyasa. Amma dai wani ya ce wai shi dai duk da a farko yana cikinsu, amma dai Allah ya taimake shi yanzu ya tsallake ya bar su.
Ana ta ihun, ana ta surutun, wallahi kamar da an ce tashi ka bar gurin nan. Wallahi ina shan kwana na ga sallan ma limami ma ya kusa gama karatu sura, ya gama fatiya. Da yawa inda na baro da suka rasa raka'a farko, wanda kuma sun zo masallacin tun kafin a tada sallah.
To da Juma'ar ta sake zagayowa dai sun sake taruwa, wani dattijo ya ce su bari idan suna hakan ba su da sallah, su kuma sun ce wai ɗan ladan su kaɗan kawai fa za a geɓara.
Sai yake ce musu, ku fa yanzu da kuke ta surutun nan ba ku da sallar Juma'a. Sai suke ce mai haba ya ne a ce ba mu da sallar Juma'a, kawai dai dan ladan mu ne za a geɓara wani abu. To gaskiya abin sai ya taba mun rai.
To wani dai da su ya karo da shi a cikin masu yin irin hakan a wannan Juma'ar ta wannan makon. Ya ce wai suna hira ne a baki, a zuci kuma suna yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Muna rage rayuwa ne, amma kuma a zuciyar mu salatin Annabi muke yi. Abin da yasa kenan muka zauna anan. In aka tayar da sallar sai a tayar da mu gaba ɗaya.
A zuciya ku yi salatin Annabi.
Eh, a fili kuma mu hira ba. A haka muke mu, ai Allah manzan Allah, gaba salamun ba salamu tsakiya Muhammadu Rasulullahi. A haka muke, samarin Annabi ne mu.
To wani dai a cikinsu ya ce a Juma'a fa ba a yin ƙarya, don haka ya ce ba sa yin salatin a zuciyar, hira kawai suke abinsu, ko da dai sai da ya ɗan yi dam tukunna.
Eh, a tare ire muke.
Tun yaushe kuka zo masallacin?
Da wuri muka zo.
To idan kai ma kana cikin masu yin irin hakan ko yin hakan ya maka ciwo, ɗan tsaya ka ji abin da malamai kuma masu abin limamai irin su Malam Ibrahim Abubakar ɗan Tofa na Masjidil Quba za su ce a kan batun.
To na farko dai muna musu jaje kuma muna kiran su su ji tsoron Allah kuma su koyi da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dora mu a kansa. Idan ka zo ka tsaya a sahun gaba ga ladan ka ka saurari liman, an gafarta maka abin da yake tsakanin wannan juma'a da wata juma'a mai zuwa mai. To ka to kai ba a masallaci ba, kai ba a gidanka ba. Mutumin da zai to masallaci a irin wannan lokaci ya tsaya wani guri, kaga sai a ce ya bari a bakin ƙofa kenan. Saboda haka wanda suke irin wannan ba ƙaramin asara suke wa kansu ba. In Allah ya baka dama har ka samu towa, to me zai tsaya da kai kana wata hira?
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook, Dala FM Kano, idan kun je za ku tarare da shi a wallafe. Har ma jakada Abdulkadir Muhammad Tukuntawa ya gano yadda mutane suka yi muhawara a kai.
To musu ma karanto ra'ayin naku da ra'ayin Ahmad Suleiman Soja Zawa ciki da ya ce, Baba su da ko ni yau na gani da ido na har magana ne musu, amma ba su kula ni ba, abun kuma yana ci min tuwo a ƙwarya. Allah Ubangiji ya ganar da mu, to amin. D Masi Z dan Maje ya ce su da wallahi wannan ɗabi'ar ta zaga ko ina a wannan lokaci. Abin yana bani mamaki matuƙa yadda ake zabga shira lokacin da liman ke huɗu ba. Abdullahi mai kasuwa ɗan bata ce ba daidai bane hakan gaskiya. Kamar Husaini Isa Farawa ya ce rashin sanin darajar sallar Juma'ar ne yasa hakan. Mansur Sani unguwar take cikin takaici ya ɗora hannunsa a kai ce su da yaudarar shedan ce kawai sai tanɗarewa maganar magabata.
Allah ya sa mu gyara. Mu dakata da karanta ra'ayin da ra'ayin Kaltumin Musa da ta ce gaskiya hakan bai dace ba, ya kuma kamata duk wanda yake hakan ya fuskanci Ubangiji yana istighfari domin neman yardar Allah. Muna fatan Allah ya shirya mana matasanmu. Amin. Kaltume.
To madalla, an gaida Abdulkadir. To nan kuma tsananin matsi da takura fata ce sun yi yawa ta kasa ta jure, wai ko fitsari ma idan ya matse ta za ta je ta yi sai ta tambaya ya bar ta tukunna, abin ya nema ta ciwo kamar ta yi kuka. Allah sarki, to ki haƙuri uwar gida, karki yi kukan, ko da dai shi kuma gogan naka ya ce yin hakan ai duk yana cikin irin nasa tsarin, don har an fara tunanin wannan irin tsari yake haka, ashe jami'in tsaro ne mai lura da waɗanda ake tsaro a gadirin ɗin kotu, ita kuma ta je kotun ta karɓo beli, shi kuma wanda ta karɓa ɗin ya arce, shi ne aka bi ta har gida aka kamo.
Shine yanzu kawai ina kwance ban da lafiya wajen wata na 2 ban da lafiya, in na zo na tambaya sai a ce ai yana zuwa kotu. Shine wai suka ce sun tsare ni, kuma wai yanzu wai dan ma zan je fitsari sai ana tambaya.
Duk dalilin me?
Duk dalilin.
Dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Na san na miki laifi, dan Allah dan Annabi taimaka miki, haƙuri ki afuwa dan Allah dan Annabi.
To daga baya dai an sake ta tun da dai an kamo shi wanda ta karɓa belin, don haka sai a yi hattara a ƙara kula da sanin irin wanda za a ringa karɓa beli. Za mu je ga yadda shi kuma wani ɗan yankin Jaba aka gan shi da baburin bajaj a unguwa uku da ƙarfe 10n dare yana ta yin duru-duru. Kuma da ‘'yan bijilantan yankin su Adamu Abubakar fiya-fiya suka matsa mara da bincike, sai kawai ya ce musu yassa, wai cigiya kawai yake yi wanda zai ba shi 300.
Yes, sir.
Gashi wannan budget ɗin zai iya kai kamar 800. Nawa ka ce a baka?
300.
300.
Yes, sir.
A ina ka ɗauko mashin ɗin?
A Jaba ne.
A Jaba.
Yes, sir.
Me ka zo za ka yi da shi?
Dan siyar ne.
Za ka sayar ne?
Yes, sir.
Naka ne?
No, sir.
A ina ka same shi?
Makocina ne na ɗauko.
Ka ɗauko?
Yes.
To, da sata kenan ko?
Yes, sir.
Mun samu mun kama wannan ɓarawon mashin wanda ya sato shi na makocinsu tun daga Jaba ya yo nan anguwa uku yana niyya zai sai da shi. Allah kuma ya shirye shi, Allah kiyaye. Matakin da zamu ɗauka yanzu zamu miƙa shi ga rundunar 'yan sanda insha Allah.
To daga yankin unguwa ukunta ‘'yan awaki kuma sai mi walan kenuwa mu koma can yankin Fegin Liman da Fegin da Ɓaro da Dausayi. Duk a ƙaramar hukumar Ungwaggo, inda masu filaye da gidaje da kangwaye da gonaki suka ce yadda Allah ya san da su suka yi tarin kwabo zuwa 100 suka mallaka da ƙyar. To ya kamata shi ma gwamna ya san da su, don ana shirin za a yi musu shagirgirbau, a rushe gidajen nasu da kangwayen a kuma baje filayen da gonakin. Wai za a yanka manyan filaye na gwamnati, kuma idan aka yi hakan suna ruwa tsindim dab da kadama.
Gashi kuma sun fito mazajensu da matayensu har da yara ƙanana. Mai girma gwamna, ya kamata lallai a yi wani abu akan wannan korafe-korafe da ake takawa akan wannan filaye na Dausayi, Fegin Liman, Fegin da Baro, Jajira. Tunda mutane da dama su ne maka uzuri duban adalcin da kake da shi, domin masu mallakar wayannan filayen ƙananan masu ƙarfi ne, masu siyan filin 500,000, 600,000. Kuma dole duk duniya akwai talaka akwai mai kuɗi, bayan da za a ce mai siyan filin 500,000 da ƙyar a ce siyasa na miliyan 5, tsakani da Allah an soke masa kwaɗayin mallakar ƙasa.
To fatan dai gwamna mai gwamnatin Kanan gaba ɗaya zai ji koken naku, tun da dai idan talakan gari ya tara ya mallaka da ƙyar gwamnati ba ta yi masa ƙwace. Mun tafi shafukan sada zumunta inda jakadiya Husna Suleiman Ɗanladi ta gano yadda ake ta caccakar mawaƙi Rarara saboda wata waƙa.
Akwai batun da mawaƙin nan Rarara ya saki wata sabuwar waƙarsa mai zafi wadda ta yamutsa zuwa shafukan sada zumunta. Sai dai a cikin waƙar ya yi amfani da wasu kalamai wanda san basu dace ba, har ta kai ga mutane suna zargin cewa wannan fa kalamai da wani babban malamin addinin musulunci yake a ƙasar nan, inda al'umma ke cewa Rarara mawaƙin siyasa ne, amma kuma waƙar da ya saki ta sauka daga kan layin siyasa domin ta taɓa mutuncin mutum. Sai kuma wasu da ke cewar ita fa siyasa siyasa ce, ya kamata a san me za a dinga.
Faɗa a cikin waƙa kar a zo nan gaba ana jin kunya. Labarin mu da ke biye masa baya ko shine labarin da wata matar aure wadda ake kira da Saudat Jibril kotu ta yanke mata hukuncin kisa ta hanyar rataya bayan ta kashe mijinta kwanaki 9 da auren su, inda mutane ke cewa ba wai hukuncin ba saura aiwatarwar. Wasu kuwa bayyana ra'ayin suke da cewar Allah ka samu ƙarfin zukatanmu ya kuma kiyaye mu da mummunar kaddara. Husna Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
Baki ɗaya kuma da haka ne za mu naɗe tabarmar shirin na wannan rana, Husna Suleiman Ɗanladin ce te ɗawainiyar sada ni da ku. Sai abokan aiki ‘'yan biyar sarakan zazu, har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim, Muzammil Ibrahim ya kasai jagora, ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki. Nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.
Dala FM ce, mita 88.5, ku saurare mu.